Sai tambaya ta gaba, tambayar wani daga Jamhuriyar Nijar ake ce Abdu, ya yi tambaya dangane da cewa ya yi tsuntuwa, kuma ya ce ya tsinci abin da ya kai jaka 20, amma yana cikin tsananin buƙata, don haka sai ya yi amfani da kuɗin nan da niyan cewa in an zo mai shi, in ya zo sai ya biya shi kayan shi. Shi menene hukuncin wannan? To, tsuntuwa dai dama kala biyu ce. Yawwa, a tsuntuwa kala biyu ce. Ko dai ka tsinci abin da wato tunanin mutumin da yake matsakaici in ya yarda wannan abin zai je nema ya iya cigiya, ko kuma ka tsinci abin da matsakaicin mutum a tattalin arziki in ya faɗi ba zai tsaya yana nema ba. In ka tsinci ƙaramin abu wanda bai kai haka ba, to kawai ka ɗauka abin ka je ka ci. Kamar ka tsinci, to ka ce jika 20, to ko in ce jika 1. In ka tsinci jaka 1 misali, kaga mutumin da yake matsakaici a tattalin arziki wanda ba babban mai kuɗi ba amma ba talaka ba, na can ƙasa, dan matsakaici, ba zai tsaya yana nema wai jaka 1 ta ɓata ba. Wannan in ka ɗauka kawai, in ka tsinci irin shi kawai ka kashe abunka, ba sai ka yi wata cigiya ba. Haka kuma ko ka tsinci dabino a hanya, ko ka tsinci wani abu da mutum ya yar, ko wani abu nasa ya zuba wanda kai kana da buƙata zaka ci, wannan zaka iya ɗaukawa ka ci. Sannan kuma malamai suna haɗa wannan da abin da in ka bar shi ma zai iya lalacewa kwata-kwata, kamar ka tsinci dabba a cikin daji wadda ta ɓata. Kaga wannan in ka ce za ka yi cigiya, ta ina za ka yi cigiya? A cikin daji ne, ba wanda abin nan ka sani. Sannan kuma to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai ka ci ko ka bar wa kura abin nan, ko kuma wani ya zo ya samu shi ya ci. Don haka in ka samu wannan kana iya yankawa kawai ka yi amfani da shi. Kashi na biyu shine ka tsinci abin da hankalin mutum zai je a kai. Kamar yanzu wannan jaka 20 ɗin, ina gani kamar matsakaici hala zai ɗan yi cigiya ya ce kai, kuɗin sa fa jaka 20 ya ɓata. To in irin wannan ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka tsinta sai ka tsaya ka gane, sannan sai ka yi cigiya zuwa shekara guda. Idan an samu mai shi, in ya zo ya yi bayani ka fahimta, sai ka bashi kayan shi. To za ka ajiye ne a matsayin ajiya. In ka ajiye a matsayin ajiya kana yin cigiya, kamar yanzu kai da kake cewa in mai shi ya zo sai ka haɗo kuɗin shi sai ka bashi, tun da dama kai mai ajiya ne. Amma idan baka riga ka yi hakan ba, in kuma ka kai shekara daga baya sai ya zo shi kuma mutumin, sai ya zo, sai bai zo ya bayyana ba, to za ka bashi wato wanda ya ce wai jaka 20 a Niger is not specified. Me kake nufi?
To ya ce jaka 20 ba musamman.
A'a, ba dole sai ka gane ba, ai tunda na mishi kai dai kawai a nan ƙasar ku kai ma sai ka kiyasta. Ku a nan kiyasin ku nawa ne? To wani ya ce 4,000 ne. Amma 4,000 nan matsakaici zai tsaya yana duba? To 4,000, eh, to kamar haka ne dai. Duk dai kuɗin da a tunaninka ka san da cewa mai shi zai iya zuwa ya zo nema, ba talaka na can ƙasa ba. Talaka na can ƙasa ko naira 100 ne faɗi sai ya nema. To amma wanda yake matsakaici, ba kuɗin da zai zama cewa sai ya tsaya yana tambaya ina yake, to shine ake magana a kai. Don haka irin wannan idan kai cigiya mai shi bai zo ba zuwa shekara, to ya zama naka kawai, sai ka ci abinka. In ka ci daga baya in ya zo sai ka biya shi kuɗin shi, in kuma bai zo ba ka ci halal. Wannan shine abin da yake. Amma kamar wannan da yanzu da kai ya zama kamar ka ci kuɗin ajiya ne, tunda an baka ajiya ne. Nan gaba in dai ba da lalura ba, ba za ka taɓa ba. Amma tunda kai ka ce kana cikin lalura ne, to lalura tana iya sa ka taɓa kuɗin ajiya. In lalura da ta sa dole ne, kamar yadda ya ce buƙata ce ta abinci, bai da komi, to irin wannan kana iya haka. Daga baya in mai shi ya zo sai ka ba shi kayan shi. Allah ya sa kar ka yi ta addu'a akan kar mai shi ya zo.